Ne alkiyama? Sai yayi kaman bai ji ba. Waɗansu suka ce watakila bai ji daɗin tambayan ba ne ya sa bai amsa ba. Wai suka ce a'a, ya ji, bai ji ba ne, a'a, ba ya son irin wannan tambaya. Sai da ya idar alaihi salatu wassalam, sai ce: "Man sa'ilu an sa'a?" Yace: "Ha ana za ya Rasulullah." Yace: "Iza duyi'atil amana fantazir sa'a." Duk lokacin da aka tozartar da amana, to kar ka jira komai, ka jira alkiyama. Sai shi mai tambaye ce: "Wa kaifa ida'atuha ya Rasulullah? Ya tozartar da amana yake?" Sai ce: "Iza wussida al'amru ila ghairi ahli fantazir sa'a." In dai kaga an ɗauki aiki an ba wanda bai cancanta ba, aka ce ya je yi, to kar ka jira komai, ka jira alkiyama. Alkiyama ta zo. To kaga wannan duk alamu ne na tashin alkiyama irin wannan. Yau mai ɗukun ƙul asa an yakuna qariba, shine muka ce in ka ga asa alqur'ani tun daga Bakara har Nasi, to tabbas abin zai faru. Biya wannan suratul mutane ta sauka. To sai ke ce Allah ke cewa ya kusata Allah ya sanya soyayya tsakanin wanda kuke gaba da su a kafiran Makka. Kuma hakan ya faru domin bayan nan wannan ya musulunta, Abu Sufyan ibn Harbin, wanda a lokacin saukan yaƙin shi ba masoyin ba ne. To in dai ka ji asa alqur'ani, to zai faru, amma in ka ji la'alla, ba lalle ba ne zai faru. Shine muka kawo misali da na suratu Taha da Allah ke ce Annabi Musa da Haruna: "Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha." In kun je wa'azi, ku ga Fir'auna magana mai daɗi mai taushi, wataƙila ba zai ji tsoron Allah ba. Amma ya ce la'alla saboda su je su sauke nauyin da yake kansu, da aka la'alla kenan taraji. Amma in a hadisi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce la'alla, to ka rubuta ka ajiye, sai ya faru. Imam Bukhari da Muslim, Bukhari kitabu sawm, Muslim kitabu siyam, hadisin Abdullahi dan Amr dan As, lokacin da ya alkawari zai azumi iya ƙarshen rayuwarsa saboda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya masa: "Abdullahi, ya yi yawa, sun mina shahri salasata ayyam, fa innal hasanata bi ashri amsalha." Kai azumin kwana ɗaya, kwana 3 a wata, kana da ladan kowanne 10, ya zama kamar kai azumi wata guda ke. Yana ta: "Inni utiqu aksara min zalika ya Rasulullah, zan iya fiye da wannan." Annabi ya ce: "Tunda ka matsa, ka riƙa azumi biyu a sati." Yace: "Inni ajidu quwwa, inni utiqu aksar min zalika, ina jin ƙarfi ya Rasulullah." Annabi yana irin murmushin sannan yace: "La'allaka tutilu bika al-ayyam. Abdullahi, ta yiwu, wato ta yiwu, wato kwanakinka su yi tsawo, yanzu ƙuruciya kake ji." Abdullahi ta fashaddadtu ana nafsi fashuddida alayya. Yace wallahi da annabi ya ce la'alla, la'allaka tuqilu bika al-ayyam, haka kwanaki na suka yi tsawo. Don bayan wannan muharar Abdullahi sai da shekara 40 a duniya da duniya bayan wannan magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma dudu ba wuce shekara 2 da watanni bai bar duniya bayan wannan magana. Saboda in ya ce la'alla za ka yi tsawon kwana, rubuta ka ajiye, za ka yi. Har yanzu hadisin Sa'd ibn Abi Waqqas, wanda shi ma muttafaqun alaihi ne, Bukhari da Muslim sun rawaito, lokacin da ya rashin lafiya a Makka a mahajjatul wada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je duba shi hajjin bankwana. Da ya je sai ya ce: "Ya Rasulullahi, gashi zan rasu," in ji Abdul, in ji Sa'adu, "ya Rasulullahi, zan mutu, ko ban da gada magada sai mata, mata ba sa buƙatar dukiya. Nace zan yi sadaka da dukiya na duka wa Allah da manzonsa." Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa ya yi yawa. Sai ya ce ashaƙar, ya ce ashaƙar kasir, ya ce idan as-sulus, ya ce as-sulus was-sulusu kasirun.
Innaka an tazara warasataka agniya khairun min an tatruka fuqara yatakaffafuna an-nas. Yace eh, ɗaya bisa uku ma yayi, ɗaya bisa uku haka ne, amma shi ma yayi yawa, ya bari a matsayin wasiya ɗaya bisa uku na dukiyarsa. Annabi ya ce shi ɗin ma yayi yawa, domin ka bar magadanka a wadace, in ji manzon Allah. Jama'a, wanda kuka zudu duniya da lahira ne kuke koyar da karatu. Wani ya ce zai rabar da dukiyarsa duka, da ya zo mutuwa, annabin da kuwa gudun duniya ke bashi karatu. Innaka an tazara warasataka agniya khairun min an tatruka fuqara yatakaffafuna an-nas. Ka bar magadanka a wadace ya fi ka bar talaka suna bin jama'a suna bara. A wurin sai yake ce masa la'allaka tukhallaf. Yace a ukhallaf ya rasul? Na'am. Yace ta yi kai tsawon duk a tafi a barka. Yace haka ya rasulullah? Yace ƙwarai kuwa. Innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah hatta luqma allati taj'alwa fi zawjatika illa ujirta alaiha. Allahumma bi asabi hijratahu wala tardahu ala aqabi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana an yi ta hajjin ban kwana, a lokacin abin da ya rage annabi ya duniya kwana 80 da yan kai, alaihi salatu wassalam. So in ya la'alla a hadisi yana, in dai annabi ya faɗa to lallai zai faru, amma la'alla alqur'ani ba lallai ba ne, amma a sa alqur'ani to tabbas zai faru. Asa an yubaddilana khairan minna, to zaka ga zai faru. Asa rabbuna an yubaddilana khairan minna inna ila rabbina raghibun. Abdullahi dan Abbas ya ce an canja musu gonan nasu, ashabul jannati, ashabul jannati na cikin suratul Qalam. Asa an yakuna qariba. Na'am.
يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi wa tadhunnuna in labistum illa qalila. Yawma yad'ukum, ba sun ce matahu ba, sun ce yaushe ko? Allah ya ce ga ranan, yawma yad'ukum, randa Allah zai kira ku daga kabari. Yawma yad'u da'i ila shay'in nukur khushan absaruhum yakhrujuna min al-ajdasi ka'annahum jaradun muntashir muhti'ina ila ad-da'. Yawma yad'ukum, randa Ubangiji zai kira ku, zai umurci mala'ika Israfilu ya ɗau ƙaho ya hura, ya ce ya ayyatuhal idamul baliya wa ya ayyatuhal luhumul mutamazziqa wa ya ayyatuhal uruq al mutaqatti'a. Yace qumu ila al-ardi wal hisab. Maza maza ya ku kasussuwan da kuka diddige, izaman ɗin nan da aka faɗi wa rufata, ana ji, ya ku nama da kuka diddige kuka zama ƙasa, ya ku jijiyoyi da kuka yayyanke, maza ku haɗe wuri guda a matsayin kowanne mutum ɗaya, ku miƙe ku je filin hisabi. A lokacin ne yau mai idda'i ila shay'in nukur, mai kira zai kira, Allah ne zai kira amma da bakin bawansa mala'ika Israfilu ya hura ƙaho sai a fito. Yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafdan wa nasuqul mujrimina ila jahannama wurdan. In an fito daga kabari, su muminai suna fitowa, za a kawo kowa ragon layyansa ya hau, gwargwadon girman ragon da ƙoshinsa, gwargwadon ƙarfin abin hawansa, ya kai shi har filin kiyama. Wafdan, suna mahaya, hawan ma na girmamawa. In ka ji an ce alwafdu, ba ordinary rakbu ba ne, rakbu mahaya, ordinary ta yi ba masu girma ba, amma wafdu wato high power delegation, kama a ce wani delegation na gwamnati mai daraja. To cikin girmamawa za a tashi masu tsoron Allah akan abin hawa su je filin kiyama. Kafirai kuma wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirdan, za a kora su. Wa nashurun yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summan. Za a tashe su suna takawa kan fiska, suna makafi, suna kurame, suna baibayi. Sahabbai suka ce ya Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam, ya mutum zai iya takawa ya tafiya a fuska? Bai tafiya a kafa dai mun ganye daga kafa ɗaya Ya ajiye gaba, sai ya sake ɗauko ɗaya ta baya ya kai ta can gaban wancan. To shi kuma mai fiska ya zai yi kenan? An zai yi tafiya irin na mai langa kenan da fiska, ya zai yi? Sai ya ce allazi aqdarahum ala al-mashi ala ar-rijlayn huwa allazi yuqdiruhum ala al-mashi ala wujuhihim, aw kama qala. Allah da ya ba su ikon takawa da kafa biyu shi ke da ikon ba su takawa da fuska su ji har filin kiyama. Har ma Maulana Shehu, Allah ya kara masa karama, yana cewa ai mai kafa biyu ma da kafa ɗaya ke tafiya. Ɗayan ne in ya ɗauka ya kai ta gaba, ɗayan kamar yadda ka san standa na mashin na babur yake, ɗayan dogarewa yake da shi, amma ɗayan ne in ya kai ta gaba sai ya dogara ɗaya kuma sai ya sake ɗaga ɗaya ya kai ta gaba. Za ka wanda kafa ɗaya ita da ɗayan nata dogarawa ne kamar sanda. Radiyallahu ta'ala anhu. A yawma yad'ukum fatastajibuna, sai ku amsa bihamdihi, da godiyar Allah. Za a fito, malaman tafsiri suna cewa hatta kafiran za su fito suna subhanallahi wa bihamdihi. Ran da subhanallahi ba za ta musu amfani ba, ran da wa bihamdihi ba za ta musu amfani, don sun faɗa a makare. Masu rubuta ladan ma an sallame su, masu rubuta alhaki ma an sallame su. Yau duk wanda ya imani ba zai mar amfani ba. Yau ma yati babu ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira qul intaziru inna muntazirun. Ran da wasu ayoyin Ubangiji suka bayyana ranar alkiyama kenan, to babu ran da imani da arannan ne ta yi imani ba zai mata amfani ba ranar ne. Amma in mumine ne tun da suke da imani, to su imani su zai musu amfani. Qala hadha yawma yanfa'u as-sadiquna sidquhum, masu imani tuntuni kenan. A fatastajibuna bihamdi, kuma gashi za a fara tsayuwan kiyama da tasbihi da godiya. Ina ake sannan su tashi ba kayan da ƙasa. Fanzur ila asra rahmatullahi kaifa yuhyil arda ba'da mautiha, sai ce inna zalika la muhyil mauta. Ku dubi gurbin rahmar Allah mana, yadda yake shayar da ƙasa ruwa bayan ta mutu. Idan ya shayar da ita bayan kowane hatsi an binne, a'a sai ka zama kaza, sai ka yi kaza, ko sai ka tara abin duniya kaza. Dudu duba zaman awa ɗaya za mu, ba za mu gane awa ɗaya ba ne sai mun je lahira. Duk wannan kokuwa, ko a samu ko a mutu ko a yi rai ba, a cikin awa ɗayan nan muke. Wata zununa in labistum illa qalila. In an tashi kam labistum fil ardi adada sinin, qalu labisna yawman aw ba'da yawm. In Allah ya tashi mutane a kabari zai sa mala'iku su tambaye su, wai shekara nawa kai a duniya ne? Suka ce wallahi mun yi ni ɗaya wata kila ko mun yi kwana ɗaya, yawman aw ba'da yawm. Fas'al al adi ana in labistum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. وقل كفدا يا رسول الله لعبادي كجاء وباينا يقولوا التي هي أحسن. In sun zo magana ba mai kyau za su faɗi, su zaɓi wanda ya fi kyau shi za su faɗa. Ba fa mai kyau ba, ahsan, wanda ya fi kyau shi za su zaɓa su faɗa. Malaman asbabun nuzul suna cewa wannan aya ta sauka ne kan Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. A Makka wata rana wani kafiri ya gaya masa bakar magana, ya zage shi. Umaru ya yunkura, ka san Umaru ko a Makkan ma shi ba irin wanda ake zalunta ba ne. Ya yunkura zai far masa, sai wannan aya ta sauka cewa wa qul li ibadi, ya Rasulullah ka gaya bayina, ya qulu lati ya san ko an gaya musu bakar magana, su su zabi magana da tafi kyau su faɗa. A cikin suratul Fussilat ce wala in an maka mara daɗi, in dai zaka iya karama da wanda ya fi kyau, da abin da ya fi kyau. To a nan kamar bawa ya tambayi Allah, ya Ubangiji, ya ga bakar magana, ya soka mun bakar magana, ya ga abin da ya ga dama, ya mun abin da ya ga dama, ni kuma in masa abin da ya fi kyau, to me riba ta a ciki? Kamar bawa ya tambaya. Sai ayar gaba ta ba da amsa: fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Ka ji riba shi ne, daga lokacin zaka rasa maƙiya duniya, ba yadda maƙiyan ka suka yarda ba za su iya amsa su maƙiyan ka ba ne.
Daga lokacin sai zama mutumin da yake kowa gaba da kai ma yake da iya da kai, wallahi sai zama kamar masoyi wanda irin wanda ba a son rabuwa da shi, dan kai baka ba shi dama ya ci gaba da ƙinka ba. To sai kamar ba ya ce, ah, to amma ya Ubangiji, abun fa da wahala, wa zan iya wannan? Sai ce wala wa wa yulqaha illa allazina sabaru. To wa zan iya wannan ya Ubangiji? Wannan abu ai da wahala, yanzu akwai mai iyawa? Ce ƙwarai kuwa, wa yulqaha illa allazina sabaru. Ba masu iya ɗaukan wannan su karɓi wannan umarni a jefa musu amsa su aikata sai masu haƙuri. Wa ma yulqaha, ba wanda ake iya ɗaura wannan su amsa sai zu hazzin azim, wanda suke masu babban rabo ne. To amma Allah ai zuciya ne ba ta da kashi kaman ka faɗa, sai Allah ce wa in ma yanzaghannaka minash shaytani nazghun fasta'iz billah. Sai ya zama kaman kai da Allah kuke muhawara, duk abin da ka faɗa sai ya baka amsa a gaba, abin da ya kamata ka faɗa sai ya baka. Allah ma zuciya sai ta tunkuɗo, ya ce eh, na sa ko wannan tunkuɗowan, wa in ma yanzaghannaka minash shaytani nazghun, ga magani, fasta'iz billah innahu huwas samiul alim. A wannan kenan. Inna shaytana, shaytan yanzagu bainahum, kaga in ma yanzagannaka min shaytani yanzagu bainahum, shaytan yana ƙoƙarin ɓata tsakaninku a matsayin ku na yan adam. Kuma bai ce wa kulli ibadi, bai ce wa kullil mu'minina, a ali ibadi, kuma wa qulu lin nas, ya ce dukkan mutane fa, da mutumin da kafiran da mutumin kirki da kai ka gaya masa mai kyau, amma shaida ba taɓa jin magana mara kyau a bakinka ba, sai dai kai a gaya ma, amma ba taɓa jin karama. Yana da wahala, amma wanda suka yi su ne allazina sabaru ɗin, su ne zawu hazzin azimin ɗin, masu babban rabo. Cewa inna shaytana yanzagu bainahum, inna shaytana, sani shaytan, kana lil insani, ya kasance aduwan maki ne lil insani ga mutum, mubinan mai bayyana kiyayya.
ربكم أعلم بكم، إن يشاء يرحمكم أو إن يشاء يعذبكم، وما أرسلناك عليهم وكيلا.
Rabbukum a'lamu bikum, in yasha yarhamkum aw in yasha yu'adhibkum, wama arsalnaka alaihim wakila. Rabbukum, ubangijinku, a'lamu bikum, shi yafi kowa sanin ku. In yasha yarhamkum, in ya ga dama ya muku rahama, wannan mashi'arsa ce. Wa in yasha yu'adhibkum, in ya ga dama ya muku azaba, aw in yasha yu'adhibkum, ya muku azaba, wannan ma mashi'arsa ne, ba mai masa dole. In ya ware waɗannan ya ce haula ila aljannati fala ubali wa haula ila an-nari fala ubali, ba mai tambayarsa dalili, ba mai cewa dan ne dalili. Kuwa shine yanzu kai ma a matsayinka na ɗan adam, idan ka siyo kajinka ba ƙera su kai ba, kuɗi ka miƙa aka miƙo ma kaji. Da baka miƙa kuɗi ba aka ringa da kajin wani, sunan ka ɓarawo. Da haka abin da ya entitling ɗinka to kajin nan kuɗin da ka biya, kaji suka zama naka. Baka san ya ake ƙera farcen kaza ba, amma sai ka sakankance ka ce waɗannan aje a yanka, yau zan sha romo da su, zan sha da su, zan yi azumi da su, zan yi buɗe baki. Aka maka Allah, me ne laifin su? Yace haka daga dama kaji na ne. Waɗannan kuma zan ce zan sa a nemo musu irin chicken feed ɗin nan, ana sai da chicken feed ko abincin kaji, zan kiwata su in adana su yi kwai da komai. Sai ce waɗannan kowane aikin alkhairi suka cancanci a rene su a riƙa ba su abinci. Wannan kuma zunubin ne suka yi, wa suka kashe za a kashe su, wa suka yanka za a yanka su. Ko dai bakar magana suka yi, ko kuma a ya ce kawai da ya gansu ya ji sha'awar wannan sun dace da yanka. Ka ji ba wayannan ko kawai daga sun dace da kiwo haka daga dama. To ai tun daga lokacin Allah ya kama ka da hujja, tun da ya barka kai tasarrufi kan kajinka wanda baka kera ba, ina ga shi da ya kero ka ba sai ka yi ba. Kai ma ba wanda ya tambaye ka kan kajin nan. Yanzu kana tsammani da ya tambayi raguna da kaji, a ji a interview da su, a samu yan jarida yan kwakwaf masu investigative journalism ɗin nan, masu neman kwakwaf, a ce su je su interview kaji da shanu da tumaki, A garin nan mu mutane a jera mu a ce su nuna mutumin kirki a cikin mu. Ana gane su ba wani dukkan mu mayu ne ba. Ba abin da muka yi abin da rashin imani, mu darza musu wuƙa, mu yanka, mu feɗe, mu ci. A ce musu hadda liman, su ce hadda liman, hadda kowa, hadda kowa, duk mu bayan Allah ne, to wallahi hadda su. In wani kaza ya musu ce to Allah ya kai ka bakin su, za a gane ko masu imani ne ko marasa imani ne. Allah ya kai ka wata su yanka ka gani. To ka gani, idan Allah ya ba mu dama mu yi tasarrufi a waɗansu masu rai da jini da halitta, ba wanda ya isa ya questioning me yasa muka yi haka, ba kuma kera su muka yi ba, saya muka yi. Allah ko ba sai mu yi ba, kera wa. To waye zai tambaye shi? Babu. Amma da yake Allah baya so yayi abu ya bayyana a zahirin lamari da jama'a za su yi kalubalanta, sai ya sa sababi. Ana gane wannan? Sai ya sa sababi. Me sababin? Zai turo annabawa, in an karɓa to ka imani, ka cancanci rahamarsa, ko ya maka rahama da falalarsa, sai ka je aljanna. In ba karɓa ba kuma ya ma adalci ya kai ka wuta. Yasa na sha faɗa, ba a roƙon Allah adalci. In Allah ya ma adalci, wuta zai kai ka. Alƙali kake tambaya ma adalci, ba Allah ba. Kai baka isa Allah ya ma adalci. In dai zai ma adalci, kai dan wuta ne ko min kyan aikin. Eh man, tunda adalcin irin wanda kai wa shanun gidanka, irin wanda kai wa kajinka, ko ba irin wanda adalcin kake so amma ba kai ba, inda kai irin adalcin da kai wa ragunanka. To ai a lokacin da ciyawa ta riƙa, to gatanta ta sami fari su cinye ta, ta canja daga ciyawa ta zama fara, ta samu taraki ko bata samu ba? In ba haka ba kuma bushewa zai ta faɗi ta lalace. Haka ne? Idan fara ta riƙa ta ƙoshi, gatanta ta samu ƙadangare ya haɗe ta. Yanzu ita ba fara ba ce, ta zama ƙadangariya, dan ta zama ɓangaren jikin ƙadangare, ko ba ta zama ba? Idan ƙadangare ya ƙoshi ya riƙa, gatansa ya samu kyanwa lalace da shi. Haka ne? Kura ta riƙa a samu damisa. To a cikin dukkan masu rai kowanne yakan ci na ƙasa ne ya girma, ya ci na ƙasa ya girma, ya ci na ƙasa ya girma. A dukkan masu jini da tsoka, ɗan adam ne kawai a ƙwararru bai taɓa riƙa aka kai shi garke, aka kai waɗansu suka yanka shi da su. Ko an taɓa? Gara mala'iku ba su ci na kowa ba, wa zai ci nan su? Da mu ci naman kowa ba, ba su yanka kowa suka ci ba. Amma ɗan adam ba ya yanka ya. Ya Rasulullahi, ba mu turo ka ka zo ka tabbatar cewa ka matsa dole, ba mu ɗaura maka wajibci sai sun karɓi saƙonka ba, kai dai ka isar da saƙo, in ba su karɓa ba Allah ce ka bar su da ni. Wannan hukuncin zaman Makka ne. Wannan aya mansukhatun bi ayati sayf. Lokacin da aka hijira aka wajabta jihadi.
فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
Wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard wa laqad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd wa atayna Dawuda zabura. Wa rabbuka a'lamu, ya tare da marasa hankalin sun fi yawa, wato dabbobi da 'ya'yan tsirrai da duwatsu sun fi yawa akan mutane da watakila sai dai mala'iku da yake suna iya fin su yawa, saboda wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san rundunar Ubangiji ka sai Allah. Biman fi samawati wal ard wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd. Ya Rasulullahi, yadda ba muka ce unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'din, ka duba ka ga yadda muka fifita wani sashin mutane kan waɗansu, hatta annabawa ma mun fifita waɗansu annabawa kan waɗansu. A suratul Baqara yana ce tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din, a manzanni ma mun fifita waɗansu kan waɗansu. Sayyidina Abu Zarr al-Ghifari radiyallahu anhu ya tambayi manzon Allah, Annabi Dawudu ya bayyana ne tsakanin Annabi Musa ala nabiyina Muhammadu wa alaihi salatu wassalam da Annabi Isa a lokacin ya bayyana. Shi ya haifi Sulaimanu tun lokacin da suka tafi yaƙi a Bani Isa, ta wurinsa Allah ya naɗa musu sarki suka je yaƙi. Da aka je yaƙi, waɗansu suka ƙi zuwa yaƙin, wanda suka je ciki akwai Dawudu yana yaro, ya kashe. Ana ganewa, annabi kuma sarki, sauran duka annabi daban sarki daban, sai a musu annabi a musu basarake, ma'ana annabi zai ba sarki umarni, sarki ya ba al'umma umarni, haka ake musu. Da amma shi Dawudu annabin ne kuma sarki, Allah ba shi zabura. Duk da ita zabura ba ta ɗauke da ahkam, ba hukunce hukunce a cikinta, Zallan wa'azozi ne da hikimomi da addu'o'i, amma ba hukunci. Da Attaura ake hukunci. Har Annabi Dawudu, wato da Attaura ake hukunci a zamaninsa. Ita Zabura banda ita ta ake mata Psalms of David, ana rubuta ta da Psalm, Psalms. To ita ce Zabura. Kamar yadda na faɗa, ba ta ɗauke da hukunce-hukunce, wa'azozi ne da hikimomi. Da wannan yana cikin fifitan da Allah ya masa, yakan sa duwatsu su yi tasbihi da shi. Wala qad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma huwa tsairu wa alanna lahu alhadid. Ya ku duwatsu, ku koma zuwa ga Allah ku tasbihi tare da bawa na Dawudu, da ku da tsuntsaye. Inna sakkana jibala ma yusabbina bil ashi wal ishaq wa tayra mahshura kullun lahu awwab. To haka dai Allah ya bashi littafin Zabura na.
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تاويلا.
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تاويلا. قل kaga musu ya Rasulullahi, mutanen Makka da duk duniya gaba ɗaya, ud'ul ladina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tawila. Ku kira gumaka dodannin da kuke kira, waɗanda kuke da'awar za'amtu. In ka bi za'ama, wato da'awa da bata zama ta gaskiya ba. Za'aman ladina kafaru an lan yub'asu, qul bala wa rabbi latub'asunna thumma latunabba'unna bima amiltum. Za'amtum min dunihi, wato waɗanda kuke da'awar wai alloli ne tare da Allah, fala yamlikuna kashfa durri ankum, ba su da iko na yaye muku cuta in ya same ku, wala tahwilan, ba za su iya juyar da cutar su mayar kan wani daban ba, ba za su iya ba. A nan za ka ga yawanci waɗansu masu tafsiri ko waɗansu masu da'awan ilimi, in sun zo fassara irin wannan ayoyi, sai su riƙa malaman tasawuf rashin adalci da zalunci, suke wai ai a nan da su ake yi da suke kiran sunan shehanai, su ce shehuwa ne ko shehuwa ne, ko su ziyarci kaburburan su. A'a, in ka zo fassara Qur'ani, ranan da ayar ta sauka, shi shehin kan Allah bai san da shi ba, da me yasa ba fassara da ita ba? Me yasa ya zama gumakan Makka aka faɗi? Ko kuma kana so ka ce mana su ma Abu Jahl muridai ne da su Abu Lahab, suna nan suna ta zikiri yadda zakiran ɗan ɗariƙu suke yi a gindin Ka'aba, sahabbai kuma na ta ƙoƙarin koya musu sunna ta su bar zikirin mai shirka ne? Yanzu don Allah ka ce Abu Lahabin da Abu Jahlin ƴan ɗariƙu ne, la ilaha illallah da Annabi ke ta su faɗa sai sun faɗi ta su 300 a rana, amma suka mutu suka shiga wuta. An taɓa arne bai kamata arne ba. Inda ɗariƙu yanzu arna ne, ai kamata su yi kama da su Abu Jahl, su zama su in an ce la ilaha illallah ransu ya ɓaci. Summa inna idza qila lahum la ilaha illallah yastakbiruna wa yaquluna a'inna la tariku alihatina li sha'irin majnun. Ko wa idza dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirati idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. To wannan ba adalci ba ne, kamata yayi a ji tsoron saduwa da Allah, a fassara Qur'ani a inda yake, ba mutum ya zaɓi waɗanda baya so ya fassara ayar shirka da su ba. Ko tambaya? Da sauran lokaci. Na. A lokaci, bismillah, tambaya. Na.
Ya yi wani tambaya ne yake cewa akwai wasu mala'iku da yake aka sa sunayen su aka sa malaman Jibril da Mika'il, sannan kuma akwai wasu mala'iku da bai kamata a sa sunayen su ba, shin ana yi kamar alƙali haka da alƙali ba a yi sawa? Sannan kuma ya yi wani annabawa suke da
Baya na farko dangane da sunayen mala'iku, magana ce a tsakanin malaman fiqh na saɓani, musamman Imamu na Maliku yana cikin masu cewa shi a wurinsa makaruhi ne a sa wa mutum sunan mala'iki a mazhabar Malikiya. Ana ji akwai malaman da suka inganta. Bil munasaba, lokacin da Maulan Shekal Islam wa Sa'adatul Anam a Sheikh Ibrahim Yusuf radiyallahu ta'ala anhu arbahu da ya je ƙasar Misra, akwai direban sa sunansa Jibril. Ana jin ko? Bayan Shehu ya yi hudubar nan mashhuriya a Jami'atul Azhar, a Jami'ar Azhar, ana jin ko? Bayan ya kammala, su Aqad, su Shaltut, manyan shi a duk sun sallama. To da aka je yana kiran direban sa Jibril, Jibril. To ka san malamai sai aka ce to nan ma bari a tambaye shi, duk da an yadda shi ne, amma nan ma bari. Ya Maulana, kana ta kiran direban ka Jibril, Jibril, mun san kai ba Malike ne. Imam Malik kuma ya karhanta sa wa jikin sunan mala'ika. To a lokacin da jikinsa Jibril, Jibril, ina kamar malikancin ka? Kaga anan sai a ce ana neman lokaci a zo a yi research, a duba, a ce a maganganun magabata. Ina shi Ibrahim take ba su amsa, yace da'ul imama Malikan faqad nasiya annahu aidan sumiya bi ismi malak. Ku rabu da Imam Malik, bawan Allah, mun tuwaye ya manta shi kansa sunan mala'ika aka samu.
Allahu Akbar.
Yana da cewa kar a sa sunan mala'iku, ya manta shi ma sunan mala'ika ne. Wa nadaw ya Maliku liyabdi alayya rabbuk, qala innakum makithun, laqad jinakum bil haqq walakin aktharakum lil haqqi karihun. To kai ka taɓa ganin hujja mai kama da duka da guduma akan maɗiga irin wannan? Allah na tuba. Kai ka san wannan, wato ba hujja mai ƙwari da tafi wannan. Don haka sai zama sunan mala'ika ana sawa. A zara'il wataƙila da yake akwai abin da ake kira tafa'ul, akwai tasha'ul. Ba a so a sa sunan wanda sunansa zai tuna jama'a da mutuwa, ba a so a sa sunan wanda sunan zai tuna da tashin alƙiyama. Ba za ka ja sa Israfil ko Azra'ili ba, amma Mika'il din ma akan sa. Amma dai kuma daman Jibril da Mika'il su suka fi daraja, Israfil da Azra'il su suke bin su a daraja. Wannan kenan. Sannan sunan Annabi Lutu da ka faɗa, ba sunan ne ke da illa ba kwata-kwata, a'a, da yake hadisi in ya zo hanawa ya kace man amila amala qaumi Lutin faqtulu fa'ila wal maf'ula bi. Wanda ya aikata irin aikin mutane Annabi Lutu, ku kashe wanda ya aikata da wanda aka aikata da shi, mutukan bai faɗi aka masa inda da yaddansa. To amala man amila amala qaumi Lutin yayi yawa, sai ya zama kalmar Lut ɗin ana danganta ta yawan isti'malin ta haka, sai ya zama in an zo faɗin mutane masu hakan ana faɗin su da sunan. To sai ya zama mutane sun dole naturally, wannan bai buƙatar manas, kowa zai kauce wa sa wannan sunan, ba wai don sunan a ƙashin kansa ba, sunan isti'mal da aka yi ta yi da shi. Shi kuma isti'mal alamadar usul yana tasiri matuƙa, yawan aiki da kalma. Ɗa jiya, shekaran jiya nake gaya muku, al-qistas ba Larabci bane asali, yaren Rum ne, ba haka bane? Amma kafin Qur'ani da shekara aru aru, Larabawa sun aro kalma a wajen Ruma suna amfani ta har Qur'ani na ya sauka da kalma. To shi yasa shi aron kalma, yawan amfani da kalma kan wata ma'ana yana da tasiri matuƙa. Wannan shi ne dalili.
Alhamdulillah. Akar makallahu, sai sako da aka ce a isar, wanda shugaban karamar hukumar Kaduna ta Arewa, Honorable Muhammad Gambo Zayon, ya ba da gudunmawar ₦500,000, aka ce a yi masa addu'a. Sannan akwai cikin manyan bakin mu akwai Dr. Aminu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, muna tare da shi, da Alhaji Naziru Lawal Hussein, wanda yau sati 2 kenan da wafatin mahaifiyarsa, an ce a sa ta addu'a karmakallahu. Sai sauran manyan baki da ido na ba zai iya kiran sunan su ba, duka ana tare da su a wannan waje. Assalamu alaikum.
Allah ya saka musu da alheri, Allah ya bada gafara, Allah ya ji kan mu, ji iyaye da iyayen da malaman da wani, Allah ya saka shi nan da alheri, Allah ya ji kan musu da rayu da zuka fata ta sama, Allah ya kara mu lamu shi karama.
Amin.
Allah ya kara masa kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kara masa Ya raya mu akan hanyar sa, ya kashe mu akan hanyar sa, ya tashe mu akan hanyar sa, albarka da sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Allah ya zo da Najeriya lafiya, ya ba mu lafiya da kwanciyar hankali, albarka da sallallahu alaihi wasallam. Ya duba mu da azumi, ya ba mu tsaro a Najeriya.
Amin.
Ya kiyaye musulmi da musulunci a duk inda suke, kiyaye musulmi a duk inda suke a duniya.
Amin.
Allah ya ƙwace su daga hannun makiya, albarka da sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Fatiha, Salatu Fati.
نزل زاد من الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله.
Amin.